Kaga wannan nan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da kuma sauraronmu ta wannan kafar yada bayanai, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan karatu yana zuwa ne daga asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe a masallaci. Yau muna 17 ko ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1441. Muna cikin Suratul Araf. Mun tsaya jiya akan aya ta 167, ƙarshen kissar mutanen Island waɗanda suke su ranar Asabar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa musu haramci, suka ƙago da barbaru iri daban-daban, wanda an sa an haramta musu kama kifin ne ranar Asabar saboda ita ce ranar ibada ta Yahudawa. Nasara kuma suna riƙe ranar Lahadi ta zamanto ranar bautarsu. To Allah ya haramta kamun kifin, sai suka canza salo, za su kafa tarkon kifin su kama, amma sai ranar Lahadi za su zo su ɗiba. To Ubangiji ya hana wannan. Wannan abin sai ya zama ya kasa garin kashi uku. Kashi ɗaya su ne masu ƙetare doka su shiga su sa tarkonsu su kama kifin a ranar Asabar ɗin da aka hana. Waɗannan su ne mubasharatan sun aikata laifi. To kashi na biyu su kuma sai suka zo suna ce musu, ku Allah ya hana wannan abu, me yasa za ku yi? Wato su ne masu musu wa'azi kenan. Kashi na uku shi kuma ya ja bakinsa ya yi shiru. Shi sai ya zo ma yana tambayar masu wa'azin, ku me yasa tunda Allah ya hana su suka ƙi su hannu, me yasa za ku damu kanku? Da haka ku ƙyale su kawai, Allah zai halakar da su. To haka jama'ar ta kasu kashi uku, kusan kamar yanzu yadda Najeriya ta kasu kashi uku ne. Wasu suna barna, wasu suna wa'azi, wasu kuma sun yi shiru. To kusan haka muke. Wasu yanzu duk inda ka same su, suya za a yi su hana mummunan aiki. Wasu kuma suna nan su kuma wato ban da barnar ba abin da suka sa a gabansu. Wasu kuma suna nan su ba su barnar, amma dai suna mamakin yadda mutum zai damu kansa da sai ya yi wa'azin. Ya haƙuri mana kawai ya shiru, shi kenan sai al'umma ta zamanto haka a zauna. To wannan shine, amma mun ga yadda Allah ya mai da ƙarshen su. Shine Allah ya tseratar da masu yin wa'azin, ya halakar da masu barnar, waɗanda kuma suka yi shiru su ma sai Allah ya shiru a kansu, bai ce ga abin da ya yi ba. Wasu malamai suka ce za su tarar da nasu sakamakon ne saboda sun yi shiru. To shi ba sai Allah bai ce yanzu ga abin da ya yanke musu ba. Amma su waɗanda suka yi ɓarnar, suka yi aikin fasadi, Allah ya bayyana mana ya tura wasu da za su rinka ɗanɗana musu mummunar azaba har zuwa ranar tashin alkiyama. Ubangijinka yana da gaggawar ukuba, kuma lalle mai gafara ne mai tausayi. To mun faɗi abin nan matakai da Allah ya ɗauka na waɗannan mutane bayan ya mai da su birara, an halakar da su, kuma ana nan ana musu azaba. Sauran waɗanda suka rage an turo abubuwa daban-daban wanda suka azabtar da su.
Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, waccar azabar Allah bai daina musu ita ba, wanda ita ce ta shafi Yahudawa da aka kore daga cikin Madina, aka ce su koma Khaibara kuma su rinka biyan haraji. Ragowar irinsu ne har yanzu. To za mu ga kuma yanzu yadda Allah ya ɗauki Yahudawan da suka rage ya daidai da su, wanda suka je suka cunkushe, kamar yadda Abubakar Jazairi yake ambata a cikin littafinsa na Aisarut Tafasir. Ya ce Allah ya tsitsinka su, ya yi daidai da su. Bayan an watsa su a can, sai suka ɓace a duniya, Allah ya rarraba su. Shi a yadda ma ya ambata, ya ce bayan sun zama kamar ba su da gari, ba su da ƙasa, to shine sai suka koma kuma suka cunkushe a Falasɗinu, suka yi abin nan rinto. To shine har yanzu ake ta fama da su. Shi Jazairi abin da ya ambata kenan, ya ce tun waccar la'anar da Allah ya musu har yanzu ragowarsu ne suke wannan ta'addancin a duniya, Yahudawa. Shine gashi na Allah Tabaraka wa ta'ala zai ambata wa qatta'nahum fil ardi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقطعناهم في الأرض أمما، منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Na'am, ci gaba.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Na'am.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألم يؤخذ عليهم ميثاق
Alam yu'khaz. Gobe alam yu'khaz alaihim.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب أن لا يقول على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه.
ألا يقولوا Alla yaqulu.
ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه. والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون.
والذين يمسكون.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa qatta'nahum fil ard, sai muka tsitsinke su a bayan ƙasa ko a cikin ƙasa, shine muka rarraba su, muka yi daidai da su. Wata fassara tana cewa wa farraqnahum, ai annahu farraqahum fil ard, Allah ya rarraba kabilar Yahudu a cikin ƙasa, umaman, jama'a jama'a, ma'ana shine ai tawa'ifa wa firaqan, Allah mai da su bangarori, jama'a jama'a. Kama kala, kamar yadda ya faɗi a wata ayar yana cewa wa qulna min ba'dihi li bani isra'ila askunul ard fa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka ce bayan waccar abin da aka yi, sai muka ce ma bani Isra'ila ku zauna a cikin ƙasa, idan alkawarinmu na farko ko alkawarinmu na ƙarshe ya zo, to za mu zo da ku jama'a jama'a. Ma'ana kenan tun da suke wancan su na ranar Asabar, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su suka ƙi hannuwa, aka mayar da masu su ɗin suka zama birara, sauran waɗanda suka rage suka zamanto cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ɗanɗana musu azaba, ya rarraba su a duniya, ya zamanto kamar ba su da gari, aka karkasa su suka karkasu kashi-kashi. Ubangiji ya ce min salihuna, daga cikinsu akwai salihai, wa minhum duna zalik, Daga cikinsu akwai kuma waɗanda suke koma bayan haka. Akwai waɗanda suke salihai ne, mutanen kirki ne muka mayar da su. Akwai waɗanda kuma suka zamanto ba haka ba, to su ba mutanen kirki ba ne. Wa balawnahum bil hasanati, muka jarrafe su da abubuwa masu kyau, wa sayyi'ati, muka jarraba su da munanan abubuwa, la'allahum yarji'una, ko cewa su za su dawo zuwa ga Allah. Kenan a baya mun yi ɗaiɗai da su ɗin, mun watsa su a duniya, to mun jarraba su. Wani lokacin jarrabawa tana zuwa da abin da suke so mai kyau, sai Allah ya jarabce su. Kamar yadda yanzu mutum yana neman kuɗi, idan ya samu, to yakan ga kuɗin alheri ne cikakke, don baya ganin ma akwai kamar wata musifa a cikinsa. Ashe watakila a cikin kuɗin akwai jarrabawa da Allah ya zuba. Kamar kuma yadda mutum zai ga kansa ba shi da komai, ya nema ya nema, amma Allah ya hana shi, sai ta ganin rashin nan wata musifa ce, wanda kuma kila akwai alheri a ciki wanda Allah ya tsare masa. So kenan kamar yadda nasin Qur'ani ya ambata a wani gurin, wani bulukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da alheri kuma muna jarraba ku da sharri, la'allahum yarji'una, ko cewa su za su dawo zuwa gare mu su yi gyara. Fa khalafa min ba'dihim, Allah ya ce sai aka samu wasu mamaya. Kaga bayan mun halakar da wancan mun ɗaiɗai da su, sai muka kawo wasu kuma suka gaje su. Khalfun, wato wasu jama'a suka biyo bayan su. Warisul kitaba, suka gaji littafi, wannan littafin da muka bayar na Taura suka gaje shi. Ya'khuduna arada hadha al-adna, da wannan littafin suke karɓan rabonsu na makusanciya. Wato da shi ne sai littafin ya zame musu kamar kayan neman kuɗi, suna neman duniya da shi, ba su neman lahira da shi. Abinda suke aikatawa sun sani cewa laifi ne, amma wa yaquluna, sai su rinka cewa sayughfaru lana, da sannu za a gafarta mana. Mana za su yi laifi, su saba ma littafin, su karɓi abin da suke son su karɓa na neman duniya da shi, amma suna tutiyar cewa in Allah yadda Allah zai gafarta mana, kuma daga wannan Allah yadda ba za mu ƙara ba. Irin dai abin da ka sani yadda mutane suke, mutum ya laifi abin da ya ga dama, amma ya ce maka daga wannan ba zai ƙara ba. Wataƙila bayan wata ɗaya biyu sai ka gan shi kuma yana sake. Ubangiji ya ce sun karɓa akan littafi na, ma'ana sun bi son zuciyarsu, suka take littafin, suka yi abin da suka ga dama, suka samu duniya. Idan an musu magana sai su ce sayi gufaru lana, da sannu Allah zai gafarta mana. Wa in yatihim aradun misluhu, amma idan wata urular kadarar duniya din ta sake zuwa kuma har yanzu ana tafiya, ya khuzufu, Allah ya ce sai su karɓa. Awalam yu'khaz alaihim misaqul kitabi, Allah ya ce ba mu riƙe alkawarin littafi ba akan su cewa ba za su yi hakan ba. Allah ya qulu ala Allah illa alhaq, cewa ba abin da za su faɗa akan Allah sai gaskiya. Wa darasu ma fihi, ai sun karanta ma abin da ke cikin littafi na wannan doka. Wa darul akhiratu, Allah ya ce gidan lahira khairun shine yafi lillazina yattaquna, ga waɗanda suka zamanto suna tsoron Allah, a madadin su bi son ransu su taka littafin. Afala taqilun, Allah ya ce shin ba za su yi hankali ba? Sai ce wallazina yumassikuna bil kitabi, waɗannan da suka yi riko da littafin Allah, wa aqamu salata, suka tsayar da sallah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna la nudhi'u ajral muslihin, Allah ya ce mu ba ma tozarta ladan masu yin gyara. Shine malai yake cewa a nan shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba kan Yahudawa, ma'ana rabawar ya yi daidai da su a duniya. Idan kuna haɗuwa gungu-gungu, jama'ar ku tana haɗe, to za ku iya aikata ma kanku alheri, za ku iya zama kuma ku yi shawara. Wannan ashe kenan ku samu haɗuwar ma wata rahama ce. To sai Allah ya ce yayi daidai da su, duk ya kasa su a duniya ta yadda wancan ba zai haɗu da wancan ba, wancan ma ba zai haɗu da wancan ba. Wannan nau'i ne na azaba. Ko a yanzu idan ka kalli al'ummar da ta kasa haɗa kai akan wani abu da take so ta cimma, to wannan abin zai zame mata azaba, don ba za ta ci nasara ba. Wancan ya zo da can, wancan zai can. Amma in za ku haɗu ku fuskanci abu ɗaya, to za ku iya cin nasara. To an bar Yahudawa zamanin Annabi Musa ba irin makircin da ba su yi ba. Duk wanda yake bin karatun nan ya san abin da suke yi na in an yi can sai su yi can.
Har sai da ya kai matsayar da yanzu Allah ya la'ance su, ya tsine musu, kuma ya yi daidai da su a duniya, ya ce su tafi kawai su watse a duniya. Ina ce sai sun haɗu ne za su iya haɗa makirci. To yanzu an yi daidai da su. Kamar yadda Allah ɗin ya faɗa, ya ce minhum salihuna, a cikinsu akwai nagari, akwai nagartattu. Wa minhum duna zalik, a cikinsu akwai waɗanda ba nagari ba ne. Fihim salih wa ghairu zalik, cikinsu akwai bayin Allah waɗanda suka yi imani da Attaura kuma suke mata biyayya. Kama qalatil jinnu, kamar yadda aljanu su ma da aka zo kansu sun yi irin wannan maganar, suka ce wa inna minna salihuna, mu a cikinmu akwai salihai, wa minna duna zalik, sannan a cikinmu akwai waɗanda ba salihai ba ne. Kunna tara'iqa qidada, mun kasance jama'a ce waɗanda suke ƙididdigaggu, waɗanda suke ƙididdigaggu, wato jama'a ce wanda muka bar su ƙididdigaggu haka. Wato aljin, abin nan, wato aljani suna nan kashi-kashi, ma'ana cikinsu akwai nagartattun bayan Allah, akwai kuma waɗanda suke ba haka ba. To sai Allah ya ce su Yahudawan nan, wa balawnahum, mun jarrabe su, ay ikhtabarnahum bil hasanati, mun jarabce su da wada abin nan, abubuwa masu kyau, wasayyi'ati, da munanan abubuwa, duk mun gwada su da shi. Shine mun ba su arraka, wadata, mun wadatar da su, wa shidda, kuma mun ba su tsanani, akwai lokacin da tsanani ya game su ya kuntata. Warragabatu, akwai lokacin kuma da muka ba su kwaɗayi na son abu a wajenmu. Warrahaba, akwai lokacin kuma da muka sa su cikin tsoro. Wal afiya, akwai lokacin da muka ba su lafiya. Wal bala, akwai lokacin da kuma muka ba su bala'i. Kaga duk yanzu duniya ta shiga wannan halin. Akwai lokutan da Allah ya yi a baya ba mai tunanin Allah, wato duniya za ta iya tsayuwa can. An yi wannan lokacin da mutane suna ganin kawai yanzu nan in wani abu ya dame ka sai ka shiga jirgin sama ka tafi can, wannan in ya dame ka sai ka tafi can. Yanzu duniya ta zama guri ɗaya. Ashe Allah in ya ga dama zai iya kawai takura duniyar ya ajiye ta gaba ɗaya. Yanzu ya tsayar da duniya cak a wuri, jirgin sama baya tafiya, ba inda za ka je. In kana da abokai a Amerika, kana ganin da in kai laifi a Najeriya za su karbe ka, yanzu jirgin ma da zai fita ba za ka samu. Kai a cikin ƙasar ma ka shiga jirgi yanzu ka tafi wani gu ya zama da wahala. Ka shiga ma mota ka tafi sai da dabarbaru, saboda Allah ya tsayar da duniya gaba ɗaya. An yi lokacin da arziki ne kawai yake facaka a duniya, man fetur a sayar, a yi sana'o'i iri daban-daban, masana'antu suna nan ana tafiya, harkoki irin yadda aka ga dama haka ake yin su. Yanzu duka Allah ya tsayar da wannan, ya tsayar da duniya cak ta tsaya. Wa balawnahum bisayyi'a, mun jarabce su da mummuna, a baya muka jarabce su da kyakkyawa. Lokacin da ake yin irin waɗannan abubuwa na kyakkyawa da muka turo arziki duniya, kowa zai shiga inda ya ga dama, masu zina su yi, masu zuwa bakin ruwa su yi luwaɗi su yi abin da suka ga dama, yan zuwa bakin ruwa su yi tsiraici, su yi abin da duk za su yi na zunubai iri daban-daban, duk an yi su. Masu kama hotel su yi ƙarya, masu neman matan banza su zauna, duk yanzu an daina. Yanzu karuwar ma in ta yi wa kanka gudu za ka, saboda corona. Karuwa dai yanzu za ta yi wa kanka, to ba maganar ta ake ba, sai dai a ruga a guje. Saboda haka Allah ya ga dama yanzu ya tsaye da duniya cak. Da lokacin da ake facaka ne aka gaya maka Allah zai tsaye da duniya, wani sai ya yi shakku. To yanzu kowa ya ga zahiri, da wanda ya san Allah, da wanda bai san Allah ba, da wanda ya yadda da Allah, da wanda bai yadda da Allah ba, da wanda ya shafe ilahiyar ma Allah ya ce babu Allah, shi ma yanzu duk ya gane kuskurensa. Kowa ya tsaya cak a guri ɗaya. Kuma abin mamaki shine abin da ma baka ganin sa, amma Allah ya ɗauke shi ya san shi, yana ta baka tsoro. Kana kwance kana tunanin corona, kuma wallahi ba a ganin ta, ko da madubin tabarau ka sa ba za a ganta ba kai. Eh, yanzu da zaka shigo cikin jirgi ba za ka ganta ba, da za ka shiga cikin kasuwa ba za ka ganta ba. Duk inda ka shiga a ce maka ga ta nan, Sai dai da wani abu na likita, amma yanzu ba za a ganta ba. Wannan Allah ya ɗauke ta ya tsayar da ita duniyar gaba ɗaya, da sojojinmu da 'yan kimiyyarmu da wane ne ɗinmu, duk yanzu an tsaya. Makaranti ma an rufe, inda za a je a koyo ilimin ma babu. Yanzu inda za a je a gaya ma Allah ma ga mu nan yanzu muna kuka da laifin da muke ciki, shi ma an rufe masallaci, shi ma an rufe. Duk waɗannan guraren da ka sani shikenan. Wajen ganawa da shugaban ƙasa an rufe, shi ma yanzu a tsorace ke, wai sai dai ya aiki ta yanar iska ta yanda ba zai ga kowa ba, kowa ma ba zai gan shi ba. Yanzu wannan karatun da muke sai dai kawai iska ta ɗauka ta kai wa mutane. Ko muna son mu ga fiskokin masu sauraron mu, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Saboda haka Allah ya tsayar da duniya. Mun jarabci Bani Isra'ila da wannan, yanzu kuma mun jarabci duniya. Kowa yanzu inda yake ya tsaya. Dan Amerika ba zai shigo nan ba, dan Najeriya ba zai shiga Amerika ba, wanda yake nan ba zai je abin nan ba, nan ne garinku ba za ka je ba, kana kallo. Eh, kuma ba shinge aka maka ba, ba wai wasu garken kuraye aka ajiye wanda in ka gansu za ka ruga a guje ba ko kaɗan. Corona ce, amma kuma duk dalilin zunubai. Wallahi duk zunubin mu ne ma. Kuma har yanzu muna gaya maka fa, a yanzu a halin da ake ciki, wannan corona ta kita mutane sun ki su ji tsoron Allah kuma su daina abin da suke munana. Har yanzu wani yana nan sai ya ci riba, har yanzu wani yana nan sai ya yi munafurci. Ire-iren waɗannan suna nan. Allah ya ce mun jarabci mutane da kyakkyawa, da can mun ba su kuɗi, yanzu muka kawo musu mummuna. Da can mun ba su wadata, muka kawo tsanani. Da can mun ba su lafiya da kwaɗayi na son a rayu da duniya a ji daɗi, yanzu muka kawo tsoro sai muka sa. Yanzu tsoro kawai kowa yake ciki. Da can mun ba su lafiya, yanzu muka kawo bala'i. Allah ya ce wa balawnahum bil hasanat was sayyi'at, muna jarraba mutane da kyakkyawa da kuma mummuna. La'allahum yarji'una, wato ko cewa su za su dawo. Sun makala ta'ala, sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan mun yi wa waɗancan mutanen abin da muka yi, mun musu wannan jarrabawa, an ba su duk abin da ya kamata, yanzu an dawo da su. Fa khalafa min ba'dihim, sai aka samu wasu bayan waɗancan da muka halakar, gyauran waɗannan jikokinsu, su ma sai suka koma wani mummunan hali. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai muka halifantar da wasu, ko kuma ka ce wato a bayan su sai muka samu wasu suka maye guraben waɗancan mayewa. Warisul kitaba, su waɗanda muka turo daga baya sun gaji littattafan waɗancan da abin da suka yi duka sun gada. Su kuma matsalar waɗannan da suka zo, a madadin su ma su bi Allah, su riƙe Allah, bayan jarrabawa aka yi aka tafiyar da waɗancan, su suka gaje wannan gurin. Su kuma da suka zo, madadin ma su yi aiki da littafin, sai zamanto ya na arada hadhal adna, suna karɓan wato urula, shine kadara ta dukiya. Don haka za su iya sake dokokin Allah su samu kuɗi, su samu kadara, su samu duk abin da suke da buƙata. A madadin in sun tsaya akan littafin Allah, kila wannan abin da suke son su samu ba za su samu. Su kaga kenan su ma khalifofin da aka ɗora yanzu sun zama munana, tunda abin da suke yi shine za su sake dokar Allah don su samu amfanin duniya. Wa yaquluna, suna cewa sayughfaru lana, da sannu za a yi gafara a gare mu. Wa in ya'tihim aradun misluhu ya'khudhu, wato idan kuma wani abu na duniyar ya sake zuwa musu kwatankwacin wancan na da da suka ce sun tuba a kansa, to za su sake karɓansa. Ya kulu ta'ala, Allah yana ba da labari akan waɗannan, fa khalafa min ba'di zalikal jayl, bayan waɗancan karnoni da aka wuce, karnin Annabi Musa, karnin Bani Isra'ila da suka biyo baya da irin abubuwan da suka yi, bayan an halakar da waɗannan mutane mun biyo da wani karni na daban akan waɗancan. Allazina fihim salih, wanda a cikin su akwai nagartattun bayin Allah, wa talih, akwai kuma waɗanda suke ba na kirki ba. Khalfan akhar ko khalfun akhar, wata jama'a ta daban wanda ita ma Malai ce la khaira fihim, babu alheri a cikinta. Wato kana ganin abin da aka yi wanda ya gabace ka. Misali, mu ɗauka aikin gwamnati kake yi, wani laifi yayi a ofis ɗin, yayi munanan abubuwa, aka cire shi. Shikenan sai aka zo aka dasa ka, yanzu kai ne warisu, kai ne magajinsa. To amma kuma abin mamaki, madadin cire wancan da aka yi, har aka kai shi kotu, kana da labarin an ɗaure shi saboda abin da ya yi a wannan ofis ɗin. To amma yanzu kai ne ka shigo ofis ɗin kuma kake aikata irin abin da shi wancan ɗin ya yi. Wai kai a tunaninka kana ganin duk da barbarunka za su iya sa wato ka iya tsira. Ko saboda ka san wani ya iya lissafi, yana ganin shi wai duk lissafin da za a iya yi ba za a kure shi ba. Lissafi in ba daga Allah ba ne, duk wanda kake Allah zai rusa shi ai. To lokacin da za a zo a rusa, wai ka yi karatun accounting, saboda haka shikenan wai kai akanta ne yanzu, komai ma ka iya kanta ma shi. Saboda haka duk duniya akwai yadda za a yi kawai ka batar da lissafi. Shikenan sai ka zauna a haka, wannan ilimin yana yaudarar ka. Za a kawo wani sama da kai, wa fawqa kulli zai ilmin ay alim. Sama da ma'abocin ilimi akwai wani wanda ya fi shi. To da haka yadda za a yi, za a yi. So sai Allah ya kawo waɗannan sai ya ɗora su warisul kitaba, suka gaje guraben ofis ɗin waɗancan. Wai ganin an naɗa kai yanzu sai ka rinka tinƙaho, a ni ko na yi abu ai kawo ne akai, a wancan ma kawo shi akai, duk abu ɗaya ne, ba ku da bambanci. Warisu sun gaje, wato wa qad warisu dirasatal kitab, sun gaji karanta littafi da duk abin da aka yi na dokoki. Wa huwa Taurata, shi ita ce at-Taura. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid yake cewa humun nasara, wato su ne nasara wanda suka gaje gurbin Yahudu kenan. Wa kad yakunu a'ammu min dhalik, wato ya ce hakika zai kasance mafi gamewa da haka, domin wanda aka ce sun gaje, ai bayan Attaura ba Annabi Musa ya tafi, Annabi Isa ne zo. Kuma littafin Annabi Isa shi ke bayani akan littafin Annabi Musa. Sannan al'ummar kuma kusan guda ce wacce ba a canza ta ba, inama kawai annabinta aka canza da ƙarin wasu bayanai wadda Annabi Isa ya zo da shi. To su ma da suka zo sai zamanto ya akhuduna arada hadha al-adna wa ay yata'aduna an bazlil haqq, suka zamanto sun canza a madadin su yaɗa gaskiya su faɗe ta, wa nashruhu, a madadin su faɗi gaskiya su yaɗa ta, sai ya zamanto sun canza faɗin gaskiya bi ardil hayatid duniya, da dan wani amfani da za su samu na rayuwar duniya. Duk wanda ya barna ba za a ce masa komai ba, so ba za a gyara ba. Wa yusawwaquna anfusahum, ya zamanto kawai abin da suke yi shine suna jagorantar da kansu, suna cika ma kansu. Wa ya'dunaha bit tauba, amma suna yin alkawari duk abin da suka ɗauka na haram to suna cewa wai za a gafarta musu. Don haka kullum suna cewa Allah mai gafara ne. Kuma ko yanzu cikin wannan al'umma za ka ga akwai irin wannan, sai mutum ya tafka tsiya, ya tafka tsiya, ya tafka tsiya, in kai masa sai ya ce kai aljanna ba ta mai rabo ne. Saboda haka kawai abin da za a yi, Allah ya sa da rabon mu kawai za mu shiga aljanna ta mai rabo ne. Kuma kai baka ji wai Allah ya ce gafurun ba ne rahim, yanzu shi zai karanta maka ayoyin gafara da rahama, kuma yana aikata zunubi. Akwai su irin waɗannan, su ma waɗancan malaman nasara haka suka yaudari kansu da kan wannan. Wa kullama laha lahum misl al-awwal, ko da yaushe abin da ya zo na misalin abin nan, wato na misalin farko, na duk abin da ya bayyana, duk abin da ya zo musu na wancan abin da ya samu waɗanda suka gabace su, duk abin da ya zo waqa'u fihi, su kuma suna afkawa a cikinsa. Kaga kenan kamar wai bata canza zani ba ake cewa ko. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce wa in yatihim aradun misluhu ya'khudhu, idan wata duniyar ta zo musu ta hanyar haram din misalin waccan da aka halakar da irin waɗancan, to su ma karɓanta suke. Wa kama qala Sa'id ibn Jubair, kamar yadda Sa'id ibn Jubair yake cewa ya'maluna dhanba, suna aikata zunubai su waɗannan da aka kawo, sai su yi zunubi, su yi zunubi, su tara zunubi.
Summa yastaghfiruna Allah minhu, sa'annan sai su nemi gafarar Allah a kansu. Kaga kenan idan sun yi zunubi sun nemi gafarar Allah, in an gafarta musu, to kamata in irin wannan shubuhar ta zo kuma kar su sake yi. An gane? Yanzu misali kana ɗiban dukiyar mutane ko wani abu mai kama da haka, ko wasu ayyukan laifi kake, sai ka tuba ma Allah. To abai kamata kuma ka sake komawa ga zunubin ba. In da sata kake, to ka daina kwata-kwata. To amma su abin da suke, idan suka yi satar suka yi zunubi, sai zo su zauna su nemi Allah gafara, sannan in damar sata na biyu ya sake zuwa sai su sake. Kullum in an zuba su ce Allah mai gafara ne. Irin dai abin da wasu sare su take, Allah mai gafara ne. Summa yastaghfiruna Allah, sa'annan sai su nemi Allah gafara. Fa in arada zalika dhanbu, idan wani zunubin ya sake bijirowa, akhazuhu, sai su karɓa. Wa qala Mujahid fi qawlihi, Mujahid yake cewa a faɗin sa da ya ce ya'khuzuna arada hadha al-adna, wato suna karɓa, wato suna karɓan wannan abun duniya din su yi amfani da shi, wadda kuma ita ce urula mafi kusa wajen karewa. Ma'ana duk wanda ya zaɓi duniya ya zaɓi abin da zai kare, ya bar lahira, to ya bar abin da kuma baya karewa, ita ce lahira. La yushrifu lahum shay'un fid dunya, babu wani abin da zai bayyana musu akan harkar duniya, illa akhazuhu, sai sun karɓe shi. Yanzu ana samun irin wannan, sai ga mutum yana da ofis, madadin ya haƙura da albashinsa da irin abin da ake masa, to kullum sai shubuha ta rinka zuwa masa. To sai ya zamanto sai an bashi cin hanci zai yi aiki. Kullum sai an bashi cin hanci zai yi aiki. Kuma kullum cewa yake Allah mai gafara ne. To yaushe za ku wanye da Ubangiji? Tunda kullum Allah mai gafara ne, kuma kullum kuma yazo zaka karɓa, da haka ba za ka mutu kenan ko? Shi yasa malam anan yace la yushrifu lahum shay'un min fi dunya, babu wani abun da zai bayyana a kansu na sha'anin duniya, illa akhazuhu, sai sun karɓi wannan abu, ba za su iya bari ba. Halalan kana, wannan abun halal ne, aw haraman, ko kuma haramun ne, ko wa yatamannawna al-maghfira, kuma su zamanto suna burin ai musu gafara. Kusan kullum abun kamar haka ne. Yanzu ga misali, kaga mutum darakta ne, ya girma ya kai wani ƙololuwa a aikin gwamnati, motar da yake hawa ta gwamnati ce, gidan sama watakila wasu abubuwa ne na gwamnati yake tafiyar da gidan, yana da direban da yake tuka shi, an hana shi ya tuka mota da kansa saboda girmansa. Girma dai gashi nan iri-iri. To amma abun takaici yanzu wannan shine za a ce a ma'aikatarsa za a ɗauki ma'aikata, shi yake ce ma ɗan talaka ya kawo 100,000, in ba haka ba za su ba shi appointment ba. To wannan wani irin girma ne da shi. Kuma in an yi wannan zai ce Allah zai mana gafara, haka zai faɗa. Sannan kuma idan wani ɗaukan ma'aikatan ya sake zuwa nan ma zai sake sai gufaru lana, sannan Allah zai gafarta mana. Kai kaɗai ne Allah naka ne kai kaɗai, sai ka cuci wancan kuma ka ce Allah zai yafe, ka cuci wancan kuma duka ce Allah zai yafe. Allah na gidanku ne? Kai kaɗai ne mai Allah? Sai ka ga ɗan talaka wanda tukunna yanzu an kira shi interview, sai ka kasa watakila ta kunce rarita ta sannan za ta bashi ₦100, ga wannan ka hau a caɓa, saboda bai da kuɗin a caɓa ma tukunna da zai zo. Amma wannan ne zai zo ya yi interview kuma ya ci interview, kuma ka ce ba za ka bashi ba sai ya ba da wani kuɗi na sayan appointment. Amma ma makanni fihi rabbi khayr. Ina ma da ka zama irin Zulkarnain, ya ce abinda Allah ya mun na girma, ina director, ana tuka ni gidana komai, ina ma za ka haƙura ce ma makanni fihi rabbi khayr, abinda Allah ya mun na baiwa ya fi ƙarfin abin da za ka bani. Ko kuma kai ta Annabi Suleiman da aka kai masa irin wannan, Balkisu ta sa aka kai masa ‘yar wasu zinariya da wasu akan alfadari. Ya ce musu ayya, amma atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya bani ya fi abinda ku kuke da shi. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, yace kyautar ma ta alfahari kuke yi, bana karɓa, a mayar mata, a mayar Balkisu. Yace na fi ƙarfin wannan baiwar da Allah ya ban, ya fi ƙarfin ta yaya dan talaka mai sa riga guda ɗaya, shirt guda ɗaya kullum, kwanansa uku a Abuja yana interview bai canza riga ba, amma shi kake cewa a baka ya kawo, ya nemo 100,000 ya kawo, za ka bashi appointment.
Kana darakta, kayan gidanka ma sai an wanke maka, kana da mai wanki da guga, duk gwamnati ta ɗauka maka, amma girman banza. To wannan ya fi kama da Bayahudan Bani Isra'ila. Wa in yatihim aradun misluhu ya'khudhu. Kullum kuma in an zo ɗaukan sababbin ma'aikata sai yayi haka. Kuma kullum fayil ɗin ya zo gabansa to ba zai yi ba, sai an bashi wani abu. Wa yatamannawna al-maghfira, yana tsammanin wai gafara, kullum cewa yake za a yafe. Wa yaquluna, yana cewa, suna cewa sayughfaru lana, da sannu za a gafarta mana. Wa in yatihim aradun misluhu ya'khudhu, wato idan kuma wani abun ya sake zuwa misalin wancan zai karɓa. Wa qala Qatada fi fa khalafa min ba'dihim, Qatada ya ce a cikin wannan faɗin cewa za a kawo wasu mamaya su maye bayan su, ai wallahu la khalafun su'in, wato Allah zai kawo musu kuma wallahi ya ce wannan da suka zo suka mai la khalfu su'in ko sau'in, su ne ma suka fi waɗancan muni. Da mafi rinjayen lokaci in an cire mutum aka kawo ni, in an yi wasa wanda ya biyo baya sai ya fi wancan barna. Saboda haka sai an yi kuka da shi. Na'am. Warisul kitaba, Allah ce ai sun gaje littafi ba da anbiya'ihim, bayan annabawansu, wa rusulihim, da manzanninsu. Warrasahumullahu wa ahida ilaihim, Allah ne ya gadar da su waɗannan mukaman, sannan Allah ya yi alkawari da su. Wa qala Allahu fi ayatin ukhra, Allah ya faɗa a wata ayar ta daban ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, an samu masu gaje su sun gaje su bayan su sun tafi, sai suka zamanto adaa'us salata, wato suna tozartar da sallah, wattaba'u shahawati, suna bin sha'awarsu. Kala sai Allah ya ce ya akuzu da arada hadal adna, ai suna karɓan wannan abun ne na duniya. Wato sai ka kalli ma wasu mutane ka ga cewa yaushe za su koshi ne, kuma yaushe za su wadata. Ga mutum salaransa ya wuce yadda duk kake tsammani, duk abin da za a yi sai da shi. Yana da motoci ba ɗaya ba, yana da gidaje ba ɗaya ba, amma abin takaici sai ga yana cutar mutumin da bai da ko taya, kuma yana danna haƙƙin mutumin da ko taya. Yanzu misali a bashi abu a ministirinsa za a yi abu ko na rigakafi ko na wani abu, sai ga ya mamaye kuɗin. Ba zai yi ba. Sai a yi ta dotorido, a yi malkodiyo, a yi nan, a yi nan, shikenan da haka za a batar. Ya kuzu na arada hadal adna, sun yarda da wannan makusanciya mai karewa ita duniya din, su ta cutar mutane a ciki. Wa yaquluna sayughfaru lana, suna cewa da sannu za a gafarta mana. Tamannau ala Allah al-amani, suna da wani irin buri akan Allah, burin da ba cika zai ba. Wa ghirratun, wato yaktarruna biha, da wata yaudara wadda suke yaudaruwa da ita. Ga mutum yana tunanin cewa ai ba yanzu zai yi ritaya ba, kuma tunda ya riga ya kama ƙasa ai gwamnatin ma ba za ta kore shi ba. Saboda ka iyakacin dai abin da za a yi a canza masa ma'aikata, shi ba wani abu da za a iya yi a kansa, iyakaci a canza ne kawai. Wato can ma in yaje zai yi yadda zai. Wannan shine yana yaudaruwa da wani abu. Wa in yatihim aradun misluhu ya'khudhu, in wani ya zo shikenan haka zai karɓa. La yashghiluhum shay'un an shay'in, ba wani abun da yake iya shagaltuwa da shi sai wannan tunanin kawai. Ya za a yi gwamnati ta buɗe wani abu, shikenan sai su shiga su yi abin da za su yi ta karɓan abin nan ɗin mutane, kuma ba za su yi komai ba. Wala yanhahum shay'un an zalik, kuma babu wani abin da ya isa ya zo ya hana su, don ko ka cire shi a nan ka kai shi can ma zai sake. Kullama haffa lahum shay'un min ad-dunya akaluhu, duk abin da ya shigo hannunsu akan wannan aikin na duniya za su ci shi, duk abin da ya shigo. Ko kaga mutum yana tunanin kuɗin da ya shiga hannunsa wai shine halal, in dai bai zo ba to shine haram, amma in dai ya shiga ta kowace hanya to shikenan akaluhu. Wala yubaluna halalan, ba su damuwa da halal ne kana au haraman ko haram. Qala Sudiyu, Sudiyu yake cewa qauluhu fa khalafa min ba'dihim khalfun, cewa za a samu wasu mamaya su maye gurbin su, har zuwa faɗin Allah da ya ce wa darasu ma fihi, suna karanta abin da ke cikin sa. Yace qala kana banu Isra'il, banu Isra'ila sun kasance La yastaquduna qadiyan, ba za su iya biya maka wata buƙata ba daga cikin bukatunka ko kai waye, illar tasha, sai sun yi cin hanci a ciki. Ba dama su yi maka wani abu sai sun ba sai ka karɓi, sai sun karɓi cin hanci a wajenka. Wannan shine ra'ayin Sudi. Yace kana banu Isra'ila, banu Isra'ila sun kasance la yastaquduna qadiyan, ba za su hukunta wani hukunci ba, illar tasha fil hukum, sai sun samu cin hanci a cikin wannan, sai sun samu rashawa. Kamar yanzu kusan abin yana da ya dawo haka ko gwamna ya ba da kwangila amma sai an cire masa fasantas. To ina za a je? Kaga aikin nan ga yadda muke son a yi shi, amma 40% ga namban account ka je ka zuba.
Na'am. Haka alaga.
Eh, wai haka yake gaya maka, kuma ga teburinsa ɗan ƙare ne, kuma ya ƙiye dariya, yana ganin kamar shi mai gaskiya ne, kuma kowa ya san wallahi ƙarya yake. To gwamna ya zamanto zai wannan, ina za a je? Yau shugaban ƙasa shi kuma a ce haka, wani darakta ko wani minista a ce duk sai an ware maka wani kaso. Ga mutumin da ya cancanci abu ba za ka iya bashi ba sai da wani abu. Ba wani fayil da zai tafi a cikin bani Isra'ila illar tasha, sai ya karɓi cin hanci. To yanzu ya ake? To fa su da suka yi wannan fa Allah ɗaya ɗaya da su a duniya, duk ya watsa su, ya ce duk ku watse wallahi. Aka la'ance su, aka watsar da su a duniya. Daga baya ne suka koma suka yi rinto ma a Falastinu, suka ɗan tattaru, sai suka ce nan garin su ne. Suka yi rinto kawai suka zo suka zauna a gurin rinto. To haka yanzu lamarin yake. Sai ku ga ana ta muku gyaran hanya, sai ku yi tsammanin da gaske hanyar ce, amma kuma ashe hanya ya yi makansa.
Na'am.
Wallahi tallahi. Sai ku ga ana ta yi, sai ku yi tsammanin hanya ake yi muku, ashe ya yi makansa hanya ne, ya samu yadda zai.
Na'am.
Sai ga an muku asibiti ko wani abu, ka yi tsammanin abin nan ne, duk kuma kai ake yi ma. Akwai percentage wanda ake karɓa a cikin kwangila da gumin talaka. Talaka yana can yana yawo, wani yana bakin kasuwa ya kasa mangoro. Wallahi ba yadda ya iya malam, hatta gararar da zai shimfiɗa mangoron da kyar ya same ta. Da yake mangoro yana arha, ribar nawa ake ci, da kyar ya sayar a wuni ya samu ₦20. ₦20 ko ɗansa ne zai abun nan, biredi ma in zai koma gida nawa nawa zai saya. Ana yin wannan. Shi yasa malam za ka ga mafi yawa ba za a gama lafiya ba. Wallahi mafi da yawa ba za a gama lafiya ba. Shine sai ka je bayan ka sauka, in ma EFCC ba su kama ka ba, in ma ba a yi wani abu ba, amma dai Allah yana nan ya cika ka da tsoro. Kullum kana fargabar me za su zo da shi kuma. Kuma a hakan din sun yarda da su da 'yan majalisun su sun kaga musu dokoki, ka sauka sai an bi ka da motoci, sai an gina maka gida a duk inda kake so, ka je ka zauna. Talakan da aka taka kafaɗarsa yana can yana fama, yana shan ruwan tankwali, ruwan kwari, ruwan da saniyarsa a ciki take tsoma baki ta sha, shi ma a nan yake sha. Kuma saniya ba abin da zai hana ta dan ta sha ruwan ta koshi ta yi fitsari a ciki ko ta kashi a ciki, ba abin da zai hana ta. Haka suke sha. Haba jama'a. Sannan kai sai a rinka ganin ka fes fes kamar an bare ka daga leda.
Na'am.
Ka samu wanzami mai iya gyaran fiska, ya kwalkwale ka kai wanka da Dettol, ka fito tsaf.
Na'am. Na'am.
Kaya sai wanda ka ga dama za ka sa. Eh, ba wani abun da za ka yi sai ka amfana. To wannan waɗanda ma suka yi aikin kenan, sai da suka cire fasanta ɗinsu. Wasu da suka zo kawai malƙodiyar suka yi ta yi. Zance ne, a yi zance a ce za a yi muku kaza, za a yi kaza, shi kenan sai a yi. Ana can yana zaune abinsa. Yawa, sai abin kawai dai a ta zuba masa kuɗi. Shi yasa za ka ga wasu suna ta shiga rigima. Billahi lazi, ka zo ka biye ma gwamna kana jin tsoronsa, ana ta ɗiban kuɗi ana baka kana kaiwa. EFCC in suka zo sai zama kai baka da koko kuma kai ne mutumin farko da za su kira. Billahi lazi, sai a ce mun ga sunan wani ya kai da kaza, suka zo kai ta yin ina a gaban su. To wallahi ka daina biye ma wani akan duniya sa kawai zaka halaka. To wannan EFCC kenan ba, idan an je lahira kuma ya zaka yi? Ha.
Wa in wato khiyaruhum ijtama'u fa akhadha ba'dhum ala ba'd al-uhud. Zababbun su suka zamanto sun yi ittifaki, sun haɗu akan cewa sun riƙe alkawari a tsakanin su sashi da sashi. Allah ya fa'alu, kada su aikata haka, wala yartashu, ba za su yi rashawa ba. Ko sun yi wannan alkawarin da su an yi wannan, ba za a yi ba. Yanzu kan an zo rantsar da mutum a matsayin gwamna ko a matsayin minista, me ake gaya masa ne? An ce ba zai yi bambanci ba ko a kowane ɓangaren ƙasa, amma ba a yi. Kuma zai yi aiki da dokokin nan. A gaya mun a dokar ƙasar nan wace doka ce ta halatta a cin hanci? A ni ba lauya ba ne, amma da Allah ku tambayi lauyoyi, akwai inda aka yarda a cin hanci? To kaga ashe kenan dokokin duniyar mu ne ma ba ma bin su. Shine abin da malai yake faɗi a nan, zababbun su sai su yi ittifaki akan alƙawuran da suka ɗauka na rantsuwa cewa ba za su yi cin hanci ba, amma kuma za su zo su yi. Bani Isra'ila haka suke. To yanzu me ne bambancin mu da su? To za a canza ma Najeriya suna kenan? Na to wani suna za mu bata tunda sai a tura musu, tunda majalisa ne su canza mata suna? Don yanzu wannan halin da duk muke karantawa na bani Isra'ila ne, waɗanda Allah ya yi daidai da su a duniya saboda wannan aikin. Wani suna za a ba ma wannan in dai an yadda ana kamantuwa da irin waɗannan abubuwan? Fajalar rajulu minhum, sai a samu wani mutum daga cikin su, idza irtasha, in zai yi hukunci sai ya ba da, sai ya cin hanci, ko in ya nemi ya kai shari'a sai ya ba da cin hanci sannan ake iya masa. Domin izas taqda wato shine kana neman ai maka hukunci, kamar kai ne ka kai ƙara. Ai da a baya ba sa yin hukunci ne sai da cin hanci. Yanzu kuma idan ka kai ƙara kana neman a yi maka abi kadunka, to ba za a bi kadunka ba sai ka ba da wani abu. Bani Isra'ila suna da wannan halin. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, ma sha'anuka tartashi fil hukm? Alƙali kenan ko mai hukuncin, me yasa sai an ba da cin hanci? Duk abin da suka bayyana na dalilai ɗin nan, me yasa sai an ba da wani abu za a bawa mai gaskiya gaskiyarsa? To sai ce ma ka san mu Najeriya, ina jin kullum abin da ake faɗa kenan, ko ba ka ba? Yanzu in ka ce ma soja kada karɓi cin hanci, zai ce maka to ai Najeriya ce ai. Me yasa zaka karɓi hanci? Zai ce maka Najeriya ce. Wato yanzu haka za mu tafi gurin Allah. Mai shari'a ba zai yi adalci ba, mai ofis ba zai yi adalci ba, duk wanda yake da abin nan ba zai yi adalci ba, sai an bashi wani abu zai yi aiki. Idan ka ce masa ni kan me yasa ake wannan aikin, ya ce masa ka san mu yan Najeriya ne, shine dalilin. Ka dubi dai wannan abin, malamin nan fa da aka yi wannan yake tafsirin nan, kamar a Najeriya nan aka zo aka yi shi. Shine matsalar gaskiya. Mutumin Makka inda ya gaskiya ɗaya yake da na Najeriya. Ita gaskiyar guda ɗaya ce, mal haqqu illa wahida. Gaskiyar guda ɗaya ce, ba ta rarrabuwa. Kaga in an tambaya me dalili yasa sai an yi wannan, yanzu ba za ka iya shari'a ka ba wa mai gaskiya gaskiya ba, ka san Najeriya. Shine amsar da zai bayar. Ma sha'anuka tartashi, me yasa kai sai ka karɓi cin hanci za ka yi hukunci? Idan ya matsa ya gaba ce sai ya gafiru li, da sannu Allah zai mun gafara, ba wani abu. Eh, Allah gafurun ne. Fayat'unu alaihi baqiyatul akharuna min bani Isra'ila fi ma sana. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya soki wannan ra'ayin nasu da abin da suke faɗi cikin abin da bani Isra'ilan da suka gabace su suka yi, tunda yanzu su sun zo ne a matsayin khalifofi. An gane? Sai Allah ya ce alam yukhas alaihim misaqul kitab, yanzu Allah bai yi alkawari da su ba, bai karɓi alkawari ba da su. Allah ya kulu ala Allah illa alhaq, ba za su faɗi wani abu ba sai gaskiya a wajen Allah. Alam yukhas misaqul kitabi Allah ya kulu ala Allah illa alhaq, ai an riki alkawari a wajen su cewa babu abin da za su faɗa wa Allah sai gaskiya. Abin da duk za su faɗi akan Allah shine zamanto wato gaskiya ne. Fi ma yujibuna ala Allah min ghufrani dhunubihim, wato cikin abin da za su faɗa da neman gafara a wajen Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wad darul akhiratu khairun, Duk mai karɓan cin hanci da sauran abubuwa da ake dan neman duniya, Ubangiji ya ce to gidan lahira dai shine yafi kowanne alheri. Lillazina yattaquna, ga waɗanda suke tsoron Allah. Afala ta'qilun, shin ba za su ji tsoron Allah ba? Sai Allah ce wallazina yumassikuna bil kitab, waɗanda suka yi riko da littafin Allah, i'tasamu bihi waqtadu bi awamirihi, suka yi riko da littafin Allah kuma suka yi koyi da umarnin Allah, wa taraku zawajirahu, suka bar abin da Allah ya yi tsawa ya ce a daina kaza, suka daina, wa aqamu salata, suka tsayar da sallah. Allah ya ce inna mu la nudhi'u ajral muslihin, duk masu kyautatawa wato ba za mu tozarta ladan masu kyautatawa ba. Duk waɗanda suka kyautata ba za mu tozarta ladan su ba. Za mu ajiye anan da wannan ayar da Allah yake cewa ba zai tozarta ladan masu kyautatawa ba, bisa maganganun da muka yi a baya na wasiƙu da ƙazafi da ƙage da aka yi ta yi mana na ƙarerai wanda mutane suka yi ta yaɗawa. Wasu sun ta rubuto saƙonni cewa suna neman wallahi su ma ɗora su aka yi a kai, saboda haka dole suna neman yafiya. To gaskiyar magana shine mun yafe mu kowa, mun yafe mu kowa, har wanda ya yi da gangan, wanda ya yi da gangan ma mun yafe masa. Da gangan kai mana ƙazafi, to ka je mun yafe ma, sai kuma gobe ka ƙara. Da gangan ma kai, balle wanda ya yi bai sani ba, wanda ya yi da gangan ma mun yafe masa. Wannan shine kawai. Ubangiji ya ce ba za mu tozarta ladan duk waɗanda suka kyautata ba. Saboda haka muna ƙaunar Allah Ubangiji ya kyautata mana gaba ɗaya. Mutane kuma su rinka rubutu akan abin da suka sani, ba su rinka rubutu akan abin da ba su sani ba. Kada labari ya zo maka kawai, wato yanzu dan ma Allah ya sa mun sani ne, inda ba mu sani ba haka aka tafi har lahira, to sai an je lahira Allah zai tuhume ka. To kaga abin ya fi zama matsala. Saboda haka da Allah mutane in za su yi magana, ba wai ni ba, ko akan gwamna ko akan sarki ko akan waye za ka yi magana, to ka tabbata maganganunka na gaskiya ne. Domin akwai mutumin da in kai masa ƙaryar shi bai ma sani ba, Allah ne yake ɗaukan matakin rama masa. To in ka gamu da irin waɗannan bayin Allah salihai waɗanda Allah ne yake ɗaukan matakin yi a kansu, in an musu Allah zai ɗauki matakin kariya a kansu, to sai ka sha wahala. Sannan wani kuma duk yadda za ka yi ba za ka iya gamuwa da shi ba, kuma ka riga ka masa ɓatunci, baka isa ka je gurin da yake ba, sannan ka yi ɓatunci. So jama'a mu kama bakinmu, musamman a cikin wannan wata mai alfarma da Allah yake wa mutane yafiya. Muna roƙon Allah ya yafe mu dukkan mu gaba ɗaya, Allah ya tara mu a aljannarsa, Allah kuma wannan koronar ya ɗauke ta. Kuma muna kira ga mutane su tsaya su rinka ƙiyamun laili, su yi ta addu'a su ce Allah ka kashe corona ta mutu ne, ita ne za ta mutu ba mutane ba, ita ta mutu Allah ya ɗauke ta a wannan duniya. Sannan kuma har yanzu muna jaddada, kuma mun ce ba za mu daina ba, a kalli masallatai, ɗakunan Allah ne fa ba a ziyartar su. A kalli masallatai, ɗakunan Allah ne ba a ziyartar su, amma muna ziyartar kasuwa, muna ziyartar bankuna, har muna layi wajen ATM. Kai jiya kan ma na wuce filin bol ana ihu, an cika ana ihu, ai an sha bol. To wallahi ina jin tsoron mu yi ma Allah wannan aikin, mu bar kasuwanni mu je mu yi abin da muka ga dama, mu je layin ATM mu karɓi kuɗi, mu je layin bol a yi bol a yi mu ihu, mu bar ɗakin Allah a rufe, mu kuka da kanmu jama'a. Wallahi ina wannan maganar da gaske, mu kuka da kanmu da abin da Allah zai biyo da shi baya, saboda mun raya wasu gurare mun bar gurin da ya kamata mu raya. To mu kuka da kanmu. Yau azumi yana 17, saura kwana 12 ko 13 watan nan ya ƙare. Ba a haɗu an yi ma Allah bauta har watan ya tafi, ba a haɗu ba. Kai gwamnati ku ji tsoron Allah, wala gwamnati ku ji tsoron Allah. Kun bar kasuwanni ana abin da ake, Kun bar filin bol ana yi, kun bar layin ATM ana yi, ko mask ɗin babu, wannan sumbattar da ake sawa ake rufe baki, yan ɗaiɗai ne za ka rinka samunta da su. Amma masallatai mun bar su kuma an rufe su. Me ne amfanin rayuwar mu, jama'a? Ya kamata a ce muna ƙarƙashin ƙasa ne ake yin wannan abu, ba wai muna bayan ƙasa ba. Wallahi tallahi ya kai a ce mutane suna bayan ƙasa ne. Mun faɗa an yi annoba da abin nan Anas, abin nan Mu'azu bin Jabal ya mutu, Abu Ubaida bin Jarrah ya mutu, Anas bin Malik ‘ya'yansa 40 sun mutu cikin annoba, mutum 70,000 suka mutu a cikin gari guda, amma ba su rufe masallaci ba. Kuma wallahi tunda annoba ce tana tashi daga wannan ta je wancan, tana kama mutane, amma ba su rufe ba. Haka suka ci gaba da roƙon Allah, kuma Allah ya yi. Yanzu aka zo aka rubuta ta a tarihi. Gwamnatoci ku sani, Allah ba zai karar da mutanen duniya akan wannan abun ba. Saboda haka a kalli lamarin, a buɗe masallatai, a koma ibada. Kuma wallahi ko an buɗe masallaci, in mun koma masallaci, wallahi ina gaya muku sai mun tuba ma Allah akan abin da ya faru. Wallahi ko mun yi sallah sai mun tuba ma Allah, mu ce mun tuba da abin da ya faru a baya ya wuce, ka yafe mana, ka ji tausayin mu, kar ka kama mu da shi. Mu roƙi Allah akan wannan. Allah Ubangiji ya yaye mana. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا.
آمين.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. جزاكم الله.